Akwai wadda gado ne, in ban manta ba, gado ne ko na mahaifiyarsu bata raba ba, ko kuma ajiya ce na mahaifiyarsu bata raba ba. Ta wato wata ajiya ce ta kuɗi take kuma ta mutu bata rabarwa da ƴan uwan ba, suna hannunta ba kuma kashewa tayi ba. Saboda haka wannan aka mata ishara a cikin mafarki. Haka dai baya samun kashfi. Kashfi menene? Kashfi wato irin ayyuka da muke badawa, wanda za mu ce mutum in ya karanta za a zo masa a mafarki a gaya masa wani saƙo. To wani zai yi yayi shi bai ga komai ba. Misali irin aikin ya mugisu a gisni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim, wanda wannan aiki ɗaiɗai ne wanda bai ga ajaibinsa ba cikin mabiya makarantar nan wanda suka ɗauki wannan aiki suka yi. Tun da lokacin da na yi wannan aiki na fito na gaya mutane cewar ga abin da aka ce min na yi kuma na yi, alhamdulillah na ga abin mamaki. Mutane da dama suka ɗauki wannan aiki, kowa da irin abin da aka gaya masa ya riƙe. Wata addu'ar da aka baka dama kana yin ta, wata kuma a'a baka yin ta. Wasu an ba su wasu surori na Alƙur'ani, alam tara kaifa, suratul kautsari, suratul ikhlasi, alam nashrah, inna fatahna, ayatul kursi. Haka dai ayyuka daban-daban aka dinga bawa mutane a mafarki in sun tambayi menene mafita a cikin wannan al'amari. Wani kuma ma shawari za a bashi, wani kuma hana shi yin wani abu za a yi. Akwai wadda gado ne, in ban manta ba, gado ne ko na mahaifiyarsu bata raba ba, ko kuma ajiya ce na mahaifiyarsu bata raba ba. Ta wato wata ajiya ce ta kuɗi take kuma ta mutu bata rabarwa da ƴan uwan ba, suna hannunta ba kuma kashewa tayi ba. Saboda haka wannan aka mata ishara a cikin mafarki. Haka dai abubuwa na mamaki iri daban-daban. To wani sai ya ga shi kuma ya ɗauka yayi shiru bai ga wani saƙo ba. Irin aikin wa asirru qawlakum aw jaharu bi, irin aikin salamun qawlan min rabbir rahim da shauransu wanda muka ba da, wanda muka ce in mutum yayi zai mafarki an bashi wani saƙo. To wanda yake fuskantar irin wannan matsala da matsalar ijaba ta aiki duka, to wannan bidiyon nasu ne. Ga wani aiki da za a ba da mai ƙarfi wanda idan mutum yana yin shi zai dinga ganin duk abin da aka ce ana gani kai ma zaka gani da izinin Allah, kuma cikin sauri. Cikin sauri zaka ga abin da ake cewa ana gani ɗin. Saboda haka masu wannan matsala sai su bani kunnuwansu da hankalinsu su saurari abin da za a yi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan batun kiran waya a ɗan yi haƙuri, har yanzu maulidai ba su yi mana sauƙi ba. Ana nan ana ta fafatawa ba dare ba rana a cikin garin Kano da wajen Kano. Saboda haka lokacin kira bai canja ba, kawai dai ga uzurin da ake ciki. Lokacin kira kwana 5 a sati, tun daga Asabar, Lahadi, Litinin banda Talata, Laraba banda Alhamis, Juma'a duk ana samu. Alhamis da Talata ne kurum ba a samu na a sati. Wannan aiki da za ka yi shine daga ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare kullum, awa ɗaya ne. Wannan aikin da za ka yi, za ka zo da daddare kafin ka yi aikin da aka ce in an yi za a ga wani abu, to sai ka fara yin sa. Ayar cikin suratu Ghafir, aya ta 15, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, rafi'ud darajati dhul arshi yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Rafi'ud darajati yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Wannan aya zaka karanta ƙafa 111, ka yi alwala, gurin da zaka kwanta ya zama mai tsarki, ka shafa turare. Sannan sai ka yi aikin da aka ce in ka yi zaka ga abu kaza, in ka kwanta zaka gani. In Allah ya yarda, ɗaya, biyu, uku, yi uku ba za ka yi uku ba, za ka ga abin da ake so a gani. Allah ya datar da mu. Assalam.